Ta turo tambaya, take cewa mahaifiyarta ta yi mafarki. Mafarkin da mahaifiyarta ta yi shine ta je Makka, sai ta ga ga ta ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hali da ta ganta kuma sai aka buɗe mata ƙofar ɗakin Ka'aba ɗin, aka ce ta shiga ita kaɗai, a alhalin kuma tana cikin jama'a ne. Shi ba sai an ce ma ka shiga ɗakin Ka'aba ba, ka ganka ga ka ga ɗakin Allah ma a bacci, wannan ganin kaɗai yana nuna cewa tsakaninka da Allah lafiya ƙalau, kuma ibadunka suna karɓuwa, kuma Allah ya yarda da sha'aninka, kuma ka samu babban mukami a wurin Allah. Shiga kuma cewa ka shiga ɗakin Ka'aba, idan ta ganta ta shiga ɗakin Ka'aba, lahirar ta za ta yi kyau, kuma ɗaukaka ne gare ta a zahiri ma a rayuwar duniya, kuma a cikin addini za ta samu wani mukami, ko kuma ‘ya'yan da za ta haifa za su samu wani mukami a ciki, saboda shi wannan ɗaki na Ka'aba wato ɗaki ne na jagorancin addini. Don haka la'alla wannan baiwar Allah, idan har tana iya bakin ƙoƙari wajen bin Allah, ko itan ta zama wata abar nunawa a cikin lamarin addini, ko kuma 'ya'yan da za ta haifa a samu wanda zai zama abin nunawa a cikin lamarin addini. Kun san ko addinin Musulunci bai fara karya ƙasashen duniya ba sai da wannan ɗakin Ka'abar ya dawo hannun Annabi Muhammadu. Shi kuma wannan ɗakin Ka'abar, ko ne bautar handset ne ya karɓe shi, to duk duniya ne an dawo bautar handset ta fi yawa. Shi ka'idarsa ɗaki ne na jagorancin addini. Kowaye ya karɓi ɗakin Ka'aba ya zama misali shi da jama'arsa ɗakin Ka'aba nasu ne ma, to sai ya zama suke da jagorancin lamari a duniya. Jagoranci yawaituwa nake nufi, yawaituwar addininsu a wannan zamani. Dan yanzu za ku ga ai lokacin da mushrikai suke riƙe da ɗakin Ka'abar, sai da ya zama duk duniya shirkar ta fi ƙarfi. Daga ran da manzon Allah ya ce ja alhaqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa, ya karɓe ɗakin, sai kuma ya zama kaji musulunci ne ake jin labari. Dan haka Allah ya taimake mu, wallahu a'lam.